Arewa 224. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Labarai daga Kannywood. A yau ne fitacciyar jarumar fim ɗin Hausa, wato Hafsa Idris, ta karrama fitaccen saurayin mawaƙin Hausa wanda ya yi suna a idon duniya, wato Hamisu Breaker. Karramawar ta biyo bayan ziyarar bazata da ya kai mata har gidanta. Hamisu Breaker ya sha alwashin kai mata ziyarar ne duba da mutuncin da ke tsakaninsu da mutunta juna. Kwatsam rana ɗaya, ba zato ba tsammani, kawai sai Hafsa Idris ta ga Hamisu Breaker a gidanta. Yayin da ya ce, "Na zo gaishe ki ne da kuma kawo miki ziyara." Idan za ku iya tuna, Hafsa Idris jaruma ce mai son mutane da karrama mutane, saboda ta karrama ma wanda bata taɓa sani ba. Akwai wani saurayi da ya tattaki tun daga Katsina, haka ta karrama shi, ta yi mai goma ta arziki. Hafsa Idris ta nuna godiyarta da jin daɗinta da karrama da Hamisu Breaker ya mata. Ita ma ta nuna farin cikinta yadda ta sauke shi da lemuka da abinci kala-kala da dai sauransu da abubuwan da ya kamata a sauƙi baƙo. Ta ƙara da cewa, "Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya ƙara ɗaukaka." Ta ƙara da cewa, "Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Allah ya sa samari irin ka su yi koyi da irin halinka." Domin samun zafafan labaranmu, ku ci gaba da biyo mu Arewa 224 domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.